ونعوذ به تعالى من شرور أنا ومن سيئات، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 24 ga watan Safar shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 10 ga watan biyu shekara ta 2023 miladiya. Muna darasi na 136 a cikin wannan littafi mai albarka na Mukhtasar Zadul Ma'ad na Sheikh Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Ihya Sunna a wannan gari mai albarka, garin Kano, Nigeria. Na'am. To, 21 ga watan Rabiul Awwal maimakon 20, 14 ga watan tara, darasi na 199, 69, darasi na 169 za mu tashi insha Allah. Idan yan uwa za su iya tuna, mun karanta dogon hadisin nan na kisar Ka'ab da shi da yan uwansa. Muna karanta fawaid na hadisin yadda Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, ya kawo su a cikin Zadul Ma'ad. Malam ya gaya mana cewa mun tsaya a satin da ya wuce, za mu tashi, mun tsaya jawazu khidmatil mar'ati zawjiha min ghairi ilzamin wa wujub. A yau za mu tashi istihbabu sujudi shukri inda wusuli ni'matin aw indifa'i niqmatin zahira wa tasadduq inda zalik. Lokacin da aka ba wa Ka'abu labari cewa Allah ya karɓi tubansu, abin da ya fara yi shine sai ya faɗi ƙasa sai ya sujada. Wannan ya nuna wani abu, yana nuna musulmi lokacin da abun farin ciki ya zo masa, to yana faɗuwa ya sujada. Sunan wannan sujadar sujudus shukuri, sujadar godiya wa Allah. Wataƙila Allah ya sa an samu wata ni'ima. Duk wani abu da ka sani na alheri, idan labarin ya zo maka ya tabbata, to kawai sai ka faɗi kai sujada. Ba sharadi sai ka ga gabar ba, ba kuma sharadi sai da alwala ba, kawai ka kafa goshinka a ƙasa. Ko kuma idan aka baka labari inda indifa'u niqma, Allah ya yaye maka wata azaba, an shirya za a maka wani sharri ko wata masifa, Allah ya ce to Allah fa ya kuɓutar da kai, kamar yadda shi ya samu Ka'abu din, sai ya faɗi ya sujada. Wannan sunna ne yin sujudu shukuri, kuma wa tasadduq inda zalik, da kuma yin sadaka a wannan lokaci da Allah ya yaye wa mutum wata damuwa ko ya bashi alheri. Wa minha, abu na 12, istihbabu tabshiri wa tahni'ati wa ikramil mubashshiri bi kiswatin wa nahwiha. An so mustahabi ne ka yi wa mutum albishir idan wani abun alheri ya same shi. Yin albishir wa ɗan uwa wani abun so ne, ko kuma a yi masa murna ta hani'a, a masa fatan alheri cewa alheri kaza ya same ka, a gaya masa, ko kuma Allah ya kuɓutar da kai, wani an nemi a maka wulakanci, Allah ya kare ka, ina maka murna, shine tahni'a. Sannan kuma shi wanda aka yi wa tahni'a din, aka masa barka ko aka masa albishir, to ya girmama wanda ya masa albishir din da wani abu, ko ya mai kiswa ya bashi sutura, wani abu ya ko wani abu makamancin wannan. Shine abin da ake cewa tukuici a Hausa. Tukuici yana da asali, tukuici yana da tushe a addini. Duk wanda ya gaya maka abu mai daɗi na albishir sai kai masa wani abu, ba dole ba ne, an so ne. Abu na 13, istihbabul qiyam lil waridi ikraman lahu idza kana min ahli al-fadli bi ayyi naw'in kana.
Wa jawazu sururil qaumi bidhalika kama surra Ka'b bin biqiyami Talha radiyallahu anhu, وليس بمعارض بحديث من سره أن يتمثل له الرجال قياما فليتبوأ مقعده من النار، لأن هذا الوعيد للمتكبرين ومن يغضب إذا لم يقم له. وقد كان صلى الله عليه وسلم يقوم لفاطمة رضي الله عنها سرورا بها وتقوم له كرامة، وكذلك كل قيام أثمر الحب في الله تعالى والسرور لأخيك بنعمة الله والبر لمن يتوجه بره، والأعمال بالنيات والله أعلم. Wannan gaba malam yana nuna mana cewa an so a mutum ya tashi ya miƙe wato ga wanda ya zo maka. Idan wani ya zo wajenka, babban mutum mai matsayi, yana da kima a idonka, in ya zo to sai ka tashi ka miƙe saboda ya zo, wannan ka girmama shi. Amma malam ya ce idan kana min ahli al-fadli, idan ya kasance cikin ma'abuta falala, ba kowane mutum kawai ake miƙe masa kowane je ka dawo ba, a'a sai wanda yake mai matsayi. Mai matsayin kuma kai a wajenka zai iya yiwa a wajen wani yana da matsayi, sirikinsa ne shi, ko ba haka ba ne, kai kuma ba ruwanka da shi, kawai dan uwanka ne musulmi, to shi ya tashi masa, ka kai ba sai ka tashi mai ba. Da haka mai matsayin a wajenka kai, ko mai matsayi a wajen al'umma da Allah ya bashi. Mai matsayi a wajen al'umma ba sai na fassara muku ba, mutane suna ba mutane matsayi daban-daban, ko ba haka ba ne, ba sai ta dalilin addini ba, wataƙila dukiya, wataƙila mulki, wataƙila sarauta, wataƙila daraja, wataƙila kima a cikin mutane. To ana so a tashi a miƙe idan mutum ya zo, a bi ayyi nau'in kan, kowane nau'i ne dai na falal na matsayi da Allah ya bashi. Ibn Qayyim ya ce ya halatta a miƙe. Sannan kuma yana da kyau, ya halatta mutane su nuna farin ciki da yin haka din. Sururul qawmi bidhalika kama surra ko sarra Kabu bin biqiyami Talha, kamar yadda Kabu dan Malik yayi farin ciki ko aka sa masa farin ciki saboda Talha ya tashi ya miƙe. Kabu yana zuwa majalisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba Talha ne tashi ya miƙe ba, ma'ana irin mutum ya zo ka tashi ka miƙe, a san da zuwa irin wannan. To wannan abu ne mai kyau ƙwarai, kuma girmama mutane ne. To Talha ya wannan Kabu ya ji daɗi, ya ce ba wanda ya tashi a cikin sahabban nan in ba Talha ba. Ya ce kuma wa kana la yansa hali Talha, ba zai taɓa manta wannan abun alheri da shi Talha ibn Ubaidullah ya yi masa ba. Ya ce wannan kuma bai ci karo da hadisin da ya zo aka ce man sarrafa an yata masala lahu rijalu qiyaman, duk wanda yake so wato a misalta masa mazaje a tsaye, a su miƙe a tsaye, yana son haka, falyata bawwa maqadahu minan nar, ya nemi wurin zaman sa a cikin wutar jahannama. Hadisin Bukhari a cikin wato al-Adab al-Mufrad da kuma Imam Abu Dawud da ya rawaito shi, Imam Ahmad riwayar Muawiya Allah ya masa yarda, da Albani ya inganta hadisin. To kenan in kun lura akwai hadisin da ya hana wani ya tashi wa wani kenan. Kun fahimci wannan? Har ma aka ce wanda yake so shi ya ji a ransa yake son sai an tashi an miƙe masa, to ya ma nemi wajen zamansa a gidan wutan jahannama. Kamar ya duk wanda yake ganin cewa wai shi a matsayin da Allah ya bashi dole sai an tashi an miƙe masa idan ya zo, yana ganin wani dama ce tasa ce, to ya nemi wurin zamansa a gidan wutan jahannama. To sai malam yake cewa wannan hadisin yana magana ne akan almutakabbirina, masu girman kai a cikin mutane, wanda suke ganin cewar su lallai sai an tashi musu an miƙe musu saboda bala'in girman kai. Sannan wa man yaghdabu idza lam yaqum lahu yuqam lahu, da wanda in ba a tashi masa aka miƙe masa ba shi fushi ma yake. Idan ka zo, idan ya zo wuri in ya ga ba ku tashi ku miƙe ba sai ya ɓata rai, saboda ya bai kai ba kenan.
To wannan ne aka ce in ka ji kana sawa a ranka sai an maka wannan, to ka nemi wurin zaman ka a jahannama kafin ka mutu ma. Yace amma dan kawai mutum girma ne Allah ya bashi, ba shi ya nema ba, kuma ba a gama yana son haka ba, wataƙila ma wani ma za ga yana hanawa, ya ce ku zauna, ku zauna, ku zauna, wanda Allah ya haƙuri ka zauna. Wannan babu laifi dan an tashi an miƙe masa. Yanzu muna zaune muna karatun nan ana sai wani babban mutum ya zo sai duk muka tashi, babu laifi. Ko wani malamin mu ko wani babba a cikin al'umma sai muka tashi, wannan ba laifi. To amma in muka ga wani mai girman kai, dan girman kai ne daman abun a ransa yake, shi sai an masa saboda ya isa. To wannan ne in aka tashi aka miƙe masa din, shi din da ya ji wannan to dan wuta ne. Kun gane bambancin hadisan guda biyu? Mai girman kai wanda yake fushi idan ba a yi masa ba, amma in ba haka ba, yo ai manzon Allah da kansa fa ya kasance inna na Fatima ta zo gidansa sai ya tashi ya miƙe. Kaga yarsa ce, yarsa ce idan ta zo mai ziyara saboda tsabar girmama ta. Kenan tashi a miƙe idan wani ya zo ɗin girmama shi ne. Da haka annabi yake tashi ya girmama ta. Ashe kuma uba yana iya girmama ɗansa, uba yana iya girmama ɗiyarsa, babu wani ci baya a ciki, ba wani damuwa ba ne. Ya zo daga tafiya ka tashi ka miƙe, ko ya dawo kana ganin darajarsa, ko kuma wataƙila kai uban ne amma Allah ya bashi ɗaukaka sama da kai. Nawa ne ake samun uba amma ɗansa ya fi shi sanuwa, ko ya fi shi ɗaukaka, ko ya fi shi ilimi, ko ya fi shi wadata, ko ya fi shi sarauta, ko ya fi shi kaza. Da haka ba laifi ba ne dan uba ya girmama ɗansa, kamar yadda annabi ya girmama Nana Fatima da zuwanta sururan biya, saboda tsabar farin ciki in ta zo. Kuma wannan yana nuna mana ashe ya tana zuwa ta gaida ubanta, ashe idan uba ya aurar da yarsa ashe za ta zo ta gaishe shi, ashe ba laifi ba ne. Kada yarinya da ta zo a ce me ya kawo ki, wai gani yake kamar wani tsoron Allah ne, wai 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 ana kula da aure. Ba laifi ba ne dan ta zo ta gaida ubanta, kamar yadda ɗanka idan ya zo zaka ce me ya kawo ka, ai bubanta ne. Wani lokacin ta zo gidan ma ta ga babanta ta ga uwarta sai ta ɗan ji relief, musamman in gidan da take akwai zafi da yawa can, to za ta ɗan samu sauƙi. Da haka ba laifi ba ne kamar da Nana Fatima ta zo gidan wa, gidan babanta ta gaishe shi kuma ya girmama ta. Sannan wa taqumu lahu karamatan, ita ma Nana Fatima tana miƙewa in annabi ya zo karamatan dan girmamawa. Wa kadhalika kullu qiyamin athmara al-hubba fillah, duk wani miƙe wanda zai iya bayar da samara da amfani na so saboda Allah. Idan mutum ya ga ka miƙe masa zai ji kana son sa, ko kuma in ka miƙe masa din zai ji ya soka saboda Allah, ko ka miƙe mai dan kana son saboda Allah. Wasurur li akhika bi ni'matillah, kuma da ainihin sanya farin ciki ga dan uwanka saboda ni'imar da Allah ya masa. Wal birri man yatawajjahu birrahu, da kuma biyayya ga wanda ya cancanta a yi masa da'a din. Wal a'malu bin niyyat, ya ce dukkan ayyuka ne suna yiwa ne da niyyar su, wallahu alam. Abu na 14, madhul insan nafsahu bima huwa fihi idza lam yakun fakhran. Ya halatta mutum ya yabi kansa, karan kansa ya yabi kansa da abin da Allah ya bashi yake da shi, in dai ba dan alfahari ba. Kamar me? Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Ka'abu yake cewa laqad utitu jadalan, ya ce tabbas an bani iya zance da jayayya. Yace wallahi ya manzon Allah, da gaban wani na zauna ba gaban ka ba, da gaban wani na zauna ba gaban ka ba, ina tabbatar maka yau zan yi free. Sai na gaya maka maganar da, sai na gaya masa maganar da zan yi free. To amma matsala ta shine duk bayani da zaƙin bakin da zan maka, duk bayani da zaƙin bakin da zan maka, in na gaya maka ba daidai ba, ina tashi Allah zai sauka maka da wahayi ya ƙaryata ni. Don haka babu wani bayani, ni kawai zan faɗi gaskiya ta. To kaga nan ai ya faɗi wata ni'ima da Allah ya mai ko? Bayan nan kuma ai ya faɗi wadata, ya ce bai taɓa samun ni'ima a rayuwa irin wannan lokacin ba. Ya ce yana da dabba abin hawa fiye da ɗaya, yana da lafiya. Ashe ba laifi ba ne dan mutum ya yi bayanin wata ni'ima da Allah ya bashi in dai ba dan alfahari ba. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Amma in dan alfahari ne, la tatahaddas bihi. In dan alfahari ne to kada ka ba da labari akan wata ni'ima da Allah ya baka. Abu na 15, annal aqabata kanat min afdalil mashahid. Bai'atul Aqaba, mubaya ɗin nan da aka yi tunda Kabu yana cewa wa in kanat Badran azkar fi nas, Yace an fi ambaton Badar, amma wannan mubaya'a ta Aqaba da aka yi wato ta burge ni, na ji daɗin ta sosai. Wannan yana nuna mana shine babban aiki, cappa da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da nuna amintuwa da shi da aka yi, babban abu ne sosai. Abu na 16, anna diwan al-jaysh lam yakun fi hayati sallallahu alaihi wasallam wa awwal man dawwana ad-dawabin Umar. Diwan al-jaysh, babban littafi da ake rubuta sunan nakin mayaka, list documentin da ake yi na sunan nakin mutane da suka je yaƙi, babu shi a zamanin Annabi. Wanda ya fara yin diwani shine Sayyidina Umar Ibn al-Khattab. Abu na 17, anna ar-rajula idza utihat lahu fursatul qurbatu falhazmu kull al-hazm fi intihaziha, fa inna al-azaima sari'atu al-intiqadi, qallama tathbutu. Wallahu subhanahu wa ta'ala yu'aqibu man fataha lahu baban ila al-khair falam yantahizhu bi an yahula bainahu wa bain qalbihi wa iradatihi. Qala Allah ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillah وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه, cikin Anfal. Wasarra subhanahu wa ta'ala bi hadha fi qawlihi wa nuqallibu af'idatahum, cikin Al-An'am. Wa qala ta'ala: falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, cikin Saffi. Wa qala: wa ma kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun, a cikin Suratul Tauba. Wa huwa kasirun fil Qur'an. Wannan ayoyi suna da yawa a cikin Alqur'ani. Malam ya ce anna rajula idza utihat lahu fursa, duk mutumin da Allah ya bashi wani opportunity, shine utihat lahu fursa, aka bashi wata dama. Duk wanda ya samu wata dama, musamman fursatul qurba, wani dama da zai samu kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala, ko ya samu kusanci da wani bawan Allah na ƙwarai, to yayi hazama, dukkan hazama, yayi ƙoƙari yayi using opportunity din, shine finti haziha, yayi ƙoƙari yayi amfani da dama. Bayanin kawai shine duk wanda ya samu wata dama a rayuwa, yayi maza maza ya ci moriyar dama. Ba a jinkiri, ba a wasa, abu yana zuwa pop ka karɓe kawai. Yace al'azaim, manya-manyan abubuwa masu muhimmanci a rayuwar ɗan adam, sari'atul al-inqida kallama tasbut, da gaggawa suke karewa. Duk abu mai muhimmanci mai daraja da gaggawa yake karewa, sannan kuma baya ma tabbata, da kaɗan ne yake tabbata. Da haka duk wanda ya ga ya samu wani opportunity, ya samu dama, yi maza ka karɓa. Har ka tsaya kana wani dogon shawara, abu ya zo wuce ma, daga baya ka zo kana ka wallahi kaga sai da aka biyo ta kaina aka ce min kaza, da na sani da na karɓa. Wani ya kira ka ya ce bari ya dan maka hanya za ka samu alheri. Kar ka yi wani dogon turanci, ka ce Alhaji Allah ya saka, na gode, bismillah, yaushe zan zo? Wallahi dama ce Allah ya baka. Ko ka samu mulki ko sarauta da za ka yi abin da za ka yi na alheri, ka samu ka yi, saboda kai ne ba za ka tabbata wannan kujerar ba. Ka sani ba sai da wani ya sauka kawo ba, to kai ma za ka sauka wani ya hau ai. Abinda masu mulki mu ba sa ganewa kenan, suna hawa sai a kifa musu wani abu a nan, sai ya toshe tunanin. Duk wanda ya samu dama, i maza ya taimaki mutane, i maza. Wani ya samu mulki, ya samu hanyar ɗaukan mutane aiki, hanyar kaza, kwangiloli, haka ya gama bai yi wa kowa komai ba. Sai da ya zo kuma ya ritaya, Allah ya jarabe shi da uban talauci, ba mai zuwa gaishe shi. Me yasa? Saboda lokacin da ya samu dama bai taimaki kowa ba. Wallahi suna nan da yawa waɗanda Allah yana ba su hanyar da za su taimaki mutane amma ba sa yi. Musamman kaga harkar gwamnati, kaga mulki, za ka sha mamaki. Billahi alazim, duk wanda Allah ya bashi mulki ya yi ƙoƙari ya taimaki mutane. Lalle ka taimaki mutane. Duk wanda ya hau mulki bai taimaki mutane, ko ya samu dama ko kuɗi ko sarauta ko dukiya bai taimaki mutane ba, wallahi sai ya yi da na sani. Ibn Qayyim ya ce damammaki ba sa zuwa da yawa, kuma yawanci dama ba ta tabbata, tana ɗan zuwa ne cap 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 sai ta ɗauke. Da haka in ta zo ɗin ka ci, alƙalli ka taimaka wa mutane. Yanzu ba gashi kuna gani ba, ko sai na yi bayani? Ai kun ga yadda abubuwan suke gudana. Yawa mutane suna ta ciza yatsa, abin da kake ganin da gashi a banza yanzu ya fi ƙarfinka, komi ba ku.
A kori wanda ba su ba, su shigo da nasu. In aiki ne baka da hanya, saboda ɗan uwanka ya samu dama bai aiki ba. Babu wani ɓoye-ɓoye, gwamnatin da ta gabata an zuba mutane 'yan arewa da yawa a ma'aikatu, amma wa suka taimaka? Sun sauka, yanzu wasu su ma suna ta azumin, sai su zo cikin mutane suna so a gaishe su, sai a ƙi a gaishe su, saboda sun samu dama ba su aiki da ita ba. Sai su zo sai su ga kamar za a nuna an san su, ana murna sun zo, sai su ga ba a damu ba. Saboda me? Ba su yi amfani da damar da suka samu ba. Yanzu ko wasu sun samu suna aiki da damar su. Wallahi in ka ji labarin abubuwan da ake a ma'aikatu yanzu, wallahi ce kai kuka. Amma ba laifi suka yi ba, damar su suka samu suke amfani da ita. Kai naka da ya samu da yake dan bakin ciki ne naka, bai son wani ya arziki sai shi, to shikenan gashi ya gama bai arzikin ba, bala'i ya sauka mana, ana cikin rashi. Yara su ta tura takardu suna neman ɗan sanda, wa zai taimake su? Yara su ta tura takardu suna neman kwastam, mutum 1000 su tura, sai ga bai fi mutum uku za a turowa ba. Ka je interview, sauran fa yara su ta tura suna neman soja, suna neman kaza. Ba naka. Daga sunanka kai matsalar ka dan arewa, ana ganin sunanka za a kansile. Shi wancan daga sunansa yana bayyana ɗan ina ne shi. Ko ba gane ba? Mu haka muke a Najeriya. Sunan mutum yake bayyana ɗan ina ne. Ana jin sunanka an gane ɓangarenka. To da naka suna nan sun taimaka maka, shikenan. Ko waɗanda suke ciki yanzu ɗin sun taimaka, sun yi shiru, tunda dai za su ci su ci su ci su ci, shikenan. Abin ba daɗi, sai dai Allah ya sauwaƙe. Muna fatan Allah ya kawo mana canji. Don haka wa saƙo ne gare ka, ko a kasuwa ko a wurin aiki ko sana'a ko wani business ne ka samu, kana samun kuɗi, yi maza maza ka samu kuɗi, ka ɗan shirya wasu abubuwa, saboda dama ba ta tabbata ba. Wata rana wallahi tallahi za a zo ba kai ba ne, ko kun yawa a cikin business ɗin. Da zarar kaga kana samu, to ita shiryawa, kana haɗa abubuwa, kana haɗa abubuwa, kana yi. Da an zo an cika an yawa, kasuwar ta lalace, sai ka fita sai ka canja wata. Haka ake. Amma ka zauna ka miƙe kafa kana shirme, a'a, dama ka samu lokaci zaka je kai karatu, kamar zaka je kai, kar ka yi jinkiri wallahi. In ka kuskura nauyi ya hau kanka, wallahi ba za ka yi ba. Kana da daman buɗe kamfani, kana da daman buɗe wani abu na sana'a, kai maza ka yi. To haka in aiki aka ɗauke ka, kai maza ka yi amfani da damar da ka samu. Duk wanda ya samu dama ya yi sakaci, ya yi wasa, ko yana ganin za ta tabbata, la, wallahi za ka wayi gari uban ka ya zama shugaban ƙasa, wallahi ka je wani gurin bayan kun sauka a hana ka shiga. Allah, wala wani taro muka je mu, malam, abin ya bani tsoro kwanan nan. Wani gwamna ne fa bai daɗe da sauka ba, bai daɗe ba da sauka. Da in zai wuce da jiniya a daki mutane, a yi duk abin da zai. Wallahi malam, da ya zo shigowa gurin nan, malam, ba wanda ya kula shi. Sai can ne wani ya taimaka ya je ya samu mai ɗan gabatarwa, ya ce da Allah tsohon gwamna fa ya zo, a ɗan faɗe shi a lasfika ya zo. Ina kallo ya shigo. Su ma 'yan agaji da rashin kirkin su ko rakiya ba su ba. Idan ga 'yan sanda, ga sojoji, ga civil defense, ga waye ga waye, amma wanda suke cin mulkin kuwa, a wannan kwamishina ne, a wannan sanata ne, ana in ka ga mutum wajen nawa ana biye da shi, saboda yanzu ake yi da shi. Wancan fada masa ta wuce. Aka yi shigo wurin zama ma ba a samu ba. Sai wani ne dan alkunya ya tashi a yalla bai bismillah. Ya tashi zai je kama ruwa, ba wanda ya raka shi. Ya kamo ruwansa ya dawo. Ya gama. Na ce Allah kaɗai ya san me yake ji a ransa. Wani ne ɗan uwa bai san ni na riga shi maganin abin ba, sai ya taɓa ni. Ya ce malam ka gane wannan? Na ce na fi ka gane shi. Ya ce malam mai ka lura anan? Na ce kai dai Allah rufa mana asiri. Wallahi. Wani sanata ya yi sanata da ya sauka, wata rana ya kawo mun ziyara.
Ya ce malam ashe abin da kuke faɗa ɗin nan fa gaskiya ne. Na ce to yalla bai da ƙarya ne. Ya ce wallahi tun da na je zaɓe aka kada ni. Kaga wayata nan? Ya ce sai in ajiye ta. Billahi al'azimu sai in yi ni ba wanda ya kira ni. Ya ce in yi bacci, in yi bacci, in waye gari in rasa inda zan je. Ya ce in bar ƙofa mai gadi in ce ba wanda ya zo, ce ranka da ba wanda ya zo. Su zo wajena ma su nemi wata alfarma da zan yi wani abu, sun san ba da ita saboda na faɗi zaɓe. Ya ce malam wallahi abin da ya fi faɗuwa zaɓe zafi mutuwa. Ya ce ba kyau. Ya ce shi yasa ba za mu taɓa bari mu faɗi zaɓen nan ba. Amma da ya dawo ya ce lokacin da yake mulki ya ce wallahi matarsa sai ta yi da gaske take samunsa. Matarsa ta aure. Wallahi sai wani appointment take ganinsa. Bai da lokaci. ‘Ya'ya fa wannan ina wuf wuf ne haka fa fa kuna lafiya ya kaza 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 shikenan. Yace ba mu da lokacin matanmu, ba mu da lokacin ‘ya'yanmu. Muna nan muna ta yi, ya za mu yi mu kare kujerar nan mu daɗa komawa. Yace mun fi ku tashin hankali. Ce wallahi yaƙin neman zaɓe mu koma nan wallahi malam bala'in baya misaltuwa. To wannan kana yi ne suna sauke ka wallahi in dai wannan al'umma ne ba labarinka. Kuma haka ɗabi'ar take, ko kuɗi ne da kai da kana da kuɗi ana yi da kai, yanzu in kuɗin suka ƙare za ga ko danginka sun daina zuwa wajenka. Ka yadda da wannan kuma kar ka ji wani zafi, haka haka ne. In da an maka kana da shi yanzu ba a yi maka ba ka ce ba komai, rayuwa ce. To duk wanda ya samu ya maza ya amfani da abin da ya samu. Ina gaya muku wannan a cikin littafi ne aka faɗa gashi, ya ce al'azaima sari'atul intiqadi fa qallama tathbut. Sannan ya dada cewa Ibn al-Qayyim Allah yana yi wa mutane uquba wanda ya buɗe masa ƙofa na alkhairi amma falam yantahisu, bai yi amfani da damar ba. Duk wanda Allah ya bashi dama ya ki amfani da dama, Allah sai ya mai uquba. Menene uqubar? Ba sai an dake shi a kabari ko an dake shi a wuta ba ko an yi wayewa, a bi an yahula bainahu wa baina qalbihi wa iradatihi. Allah sai shiga tsakaninsa da zuciyarsa da abin da yake nufi. Allah ya hana shi abin da yake so. Allah sai ta hana shi abin alheri, ya ta felin duk abin da ya zo sai ta samun matsala, fashal. Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Shine muhallin shahid. Ku sani Allah yana shiga tsakanin mutum da zuciyarsa, a hana ka yin wani abu na ƙwarai. Haka in ka samu dama kai maza maza fa. Allah ya faɗa wa nuqallibu af'idatahum absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra. Muna jujjuya zukatansu da idanuwansu. Ka sani yanzu Allah ya zo ya juya ka. Ka sani zuciyar ta ka a juya ta. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum, yayin da suka kauce Allah ya kautar da zukatansu. Ka samu dama baka yi aiki ba, Allah ya kautar da kai. Wa ma kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Bai kasance Allah mai batar da mutane bayan ya shiryar da su sai ya bayyana musu abin da suke kiyayewa. Da haka Allah ya yi bayani komai, kai amfani da dama. Yace wannan ayoyin suna da yawa. Abu na 18, wa minha annahu lam yatakallaf anhu sallallahu alaihi wasallama illa man huwa mahbusun alayhi fi an-nifaqi aw rajulun min ahli al-a'dhari aw man khallafahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam ko rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki abu na 18 shine wato ba wanda ya ki zuwa yaƙin Tabuka ɗin nan, wanda ya ki bin annabi a wannan yaki, sai dai mutumin da yake wanda yake dulmiya, ya dulmiya a cikin munafurci, makhmusun alayhi fi nifaq, ko kuma cikin mutanen da Allah ya musu uzuri, ko dai munafiki ko mai uzuri, guragu, kutare, ina fata ana fahimta, makafi da sauransu, ko kuma wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi ya bar shi a Madina, ya ba shi dama. Kenan ya aka ka abu ya shiga, shi kuma baya cikin su ko ɗaya, an yi laifi. Abu na 19, annal imama la yanbaghi lahu an yumhila man takhallafa anhu fi ba'd al-umuri bal yuzakkiruhu liyuraji'a at-ta'ata Fa innahu sallallahu alaihi wasallam qala ma fa'ala Kabun wa lam yadhkur siwahu istislahan lahu wa ihmalan lil munafiqin. Ibn Qayyim yake cewa wato shi shugaba bai kamata wato yuhmila ba yuhmila ba kai yuhmila ya watsa kashin, ya ƙi kula, ya bar wanda ya ƙi binsa yaƙi ko wanda ya ƙi zuwa kusa da shi ba, man takhallafa anhu ba a cikin wasu al'amura, a'a, ya tunatar da shi, ya faɗakar da shi don ya dawo liyuraji at-ta'a, ya dawo kan miwa Allah da'a. Saboda mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai da aka je Tabuka, ai kaga kawo bai je ba, da annabi ya ga kawo bai je ba, ai bai ce bari rabu da shi ba, Allah ya masa kaza, a sai ya neme shi, sai ce ma fa'ala Kabu bin Malik, ya ce a ina Kabu yake? Bai ambaci kowa ba saboda dan ya gyara Ka'abu. Annabi ya ce ina Ka'abu ne saboda ya gyara Ka'abu. Me yasa Ka'abu bai zo yaƙi ba? Da wani dalili? Sannan kuma dan ya rabu da munafukai, ya watsa kashin munafukai. Munafukai kan daman ba sai an ce ina suke ba, daman munafiki ai shi baya zuwa yaƙi ai. To wannan yana nuna mana muhimmanci da falala na ainihin mutum ya zama mutumin kirki a tare da ainihin wato shugabansa da yake tare da shi. Kuma sai a rinka tunawa da mutane, duk wanda kaga mutumin arziki ne kaga ba gan shi a wuri ba, sai ka tambaye shi, ka bincike shi. Abu na 20, jawazu ta'ni fi rajulin bima yaghlibu ala ijtihad at-ta'ini zabban anillahi wa rasulihi. Wa min hadha ta'anu ahli al-hadith fi man ta'anu fihi min ar-ruwati wa ta'anu ahli sunnati fi ahli al-bid'ah. Malam yake cewa ya halatta ai suka, ya halatta ai suka dangane da mutumin da ake kyautata zaton a bisa ijtihadi na mai yin sukan nasa, wannan in ka soke shi ka ba wa Allah kariya ne da manzon Allah. Duk wanda kana ganin in ka soke shi sukansa ba wa addini kariya ne, bayyana wani laifi ne da zai taimaki addinin Allah da sunnan manzon Allah, wannan ba laifi. Me yasa? Ga misali, kamar yadda malaman hadisi suka soki wasu masu riwaya. Kaga yanzu suka mai riwaya ba giba ba ne ai. Ka soki wani mai riwaya ba giba ba ne, saboda ai kai bayani a ce wani kazzab, wani muttahamun bil kadhibi, wani matruk, wani da'if, wani mutasahil. Kaga ai baya nan. To wannan ta'anu ahli hadis wato fi ruwa, sukan da malaman hadisi suke wa wasu masu riwaya, wannan ba giba ba ne, bal sukan zai haifar da ba da kariya ga addinin Allah, dan sai an soke su ne za a iya tace maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma Ahlus sunna sun soke yan bid'a. Duk inda Ahlus sunna yake sukan dan bid'a, ba wai yana sukan sa ne dan ya more ba, a saboda yayi wa annabi kishiya. Ina fata ana fahimta. Yayi wa manzo Allah kishiya, ya halakar da mutane, ya tabar da mutane. Dole a gaya musu gaskiya cewa abin da suke ba daidai ba ne. Dan shi dan bid'a idan yana bid'arsa ba a taba shi, ba a bayani, to zai ɗauka fa akan daidai yake. Saboda ita bid'a wani abu ne da yake yayi kama da shari'a, yana kama, jahili baya iya gane bid'a da wuri. Haka ake ta rudan su, ba gashi kuna kallo ba irin abin da ake azabtar da mutane malam. Sun ɗauka Allah ake nufi, an wahal da su, an jefa su cikin fitina, cikin yunwa, cikin wahala, kuma ba lada. Sharrin malamin bid'a kenan. Allah shirye su, Allah ganar da su. Abu na 21, jawazur raddi ala hadha ta'ini idza ghalaba ala zanni raddi annahu wahima wa ghalita, kama radda Mu'adh wa lam yunkir sallallahu alaihi wasallam ala wahid minhuma. Ya halatta idan wani yayi suka ga wani dan uwa, sai kuma wani a zatansa yana ganin cewa kuskure ne sukan da yayi wa dan uwan. Kuna zaune sai aka ɗauko zancen wani, sai wani ya ɗan faɗi magana a kansa, kai kuma kana kyautata zaton wannan abun ba daidai ba ne, kuskure ne ko son zuciya ne, to ya halatta ka ba da kariya kuma ka mai da martani ga wannan ɗan uwa naka da aka soke shi, saboda ka kare mai mutuncinsa. Kamar yadda Mu'azu ɗan Jabal ya yi raddi ga wannan mutumi ɗan ƙabilar Bani Salima da aka ce ina Ka'abu, ya ce habasahu burdahu wan nazru fi itifaihi, manya-manyan rigunansa da yake sawa a gari Su suka ɗauki hankalinsa da kuma duba matsayinsa, yana duba wato abin nan darajarsa da ɗaukakansa, shi yasa bai zo ba. Mu'azu ya ce bi isa ma qulta, tur da abin da kai ka faɗa. Dan uwansa ne sahabi yayi, ya ga ba daidai ba ne, ya ce ba haka ba ne abin da ka faɗa, kuskure. Ya ce wallahi ya manzon Allah, mu ba abin da muka sani akan Ka'abu sai alheri. To wannan shine wato mutunci, wannan shine kima. Ba wai a zo a haɗu a ita zagin wani, a ita cin mutuncin wani, kai kuma kana tab wani kenan, ai kaɗan ma kuka gani kaza, bai da kyau irin wannan. Ina fata ana fahimta. In abin da suka faɗa gaskiya ne, tashi ka bar gurin. In ba gaskiya ba ne, za ka iya hanawa, hana. In ba za ka iya hanawa ba, tashi. In baka tashi ba, innakum idan misluhum, kun zama daidai da su. An fahimci wannan? Abu na 22, anna sunnata lil qadimi min safarin an yadkhula al balada ala wudu. Sunna ga mai yin tafiya ya dawo daga tafiya, to in zai shigo gari ya shiga da alwala. Duk wanda zai dawo gari in dai da hali, to ya shigo gari da alwala. Wa yabda bi baitillahi qabla baitihi, ya fara da ɗakin Allah, musamman in babban mutum ne da ana son ganin sa, ana sauraron sa, ana da matsaloli da za a kawo masa, ya fara da ɗakin Allah, masallaci, ya sallah raka'a biyu, ya saurari mutane kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. In an samu dama an yi haka, an kyauta. Wa minha, abu na 23, tarkul imami raddu salami ala man ahdasa hadasan ta'diban lahu wa zajran li ghairihi. Ya halatta shugaba in an masa sallama ga wani mai laifi ya mai sallama ya ki kula shi, ya ta assalamu alaikum, ka ki kula da shi, kai banza da shi, saboda ya kirkiri wani abu ko ya zo da bid'a a cikin addini, ta'diban lahu dan ai mai ladabi, wa zajaran li ghairihi, kuma a tsoratar da waninsa. Wannan ba laifi ba ne, kamar yadda muka faɗa, annabi yayi wa Kabu, yayi sallama ya ki kula shi dan ya ladabtar da shi. Abu na 24, mu'atabatul imami wal muta'i ashabahu wa man ya'izzu alaihi, fa innahu ataba salasata duna ghairihim. Ba laifi shugaba yayi suka ko yayi magana ta fada akan wato wanda yake mabiyansa cikin ashab ɗinsa, da kuma almuta, duk wani mutumin da koda ba imam ba ne amma ana masa da'a, ana bin sa, to in ya ga an yi ba daidai ba, to lallai yayi fada akan abin da aka yi, musamman ga wanda yake mai matsayi ma, ko da babba ne. Yanzu Ka'abu ai kaga yana da matsayi a wajen annabi, amma ba a yi shiru ba, aka ƙyale shi, saboda annabi ya zargi waɗannan mutane guda uku banda wasunsu. Su ɗin da ya kira su saboda suna da matsayi a wajensa, ya fada a kansu, har ya kafa musu wannan doka da kuma wannan tsananin hukunci da aka yi musu na addinin musu magana kwana 50. Waqad aksara nasu min madhi itabi al-ahibbati wa wastilzazihi was-sururi bihi, fa kayfa bi itabi ahabbi al-khalqi ala al-itlaq ila al-ma'tubi alayhi? Falillahi ma kana ahla dhalika al-itab وما أعظم ثمرته وأجل فائدته، والله ما نال به ثلاثة من أنواع المسرات وحلاوة الرضا وخلع القبول. Anan abin da malam yake nufi shine a tabbatar da halaccin shugaba ya zargi waɗanda suka yi ba daidai ba, ko da ku suna da matsayi a cikin mutane. Mutane sun yawaita magana wajen wato suna yawaita magana, Ibn al-Qayyim yake cewa wajen yaban wato sukan masoya da kuma jin daɗi da jin daɗi da haka din, wasu jazibi ko wasu ruribi. Misali, ana sukan wani sai ka ji daɗi, wataƙila sukan da ake masa ba a daidai ba ne, amma ka ji daɗi, wanda ba haka ba ne. To ya ce a habbil khalqi alal itlaq, wanda ya fi kowa soyuwa a wajen Allah sake ba kaidi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zargi wani daga cikin ainihin wato mabiya, shine al-ma'tuba alaihi, wanda aka yi mai itab din. Yace wallahi wannan zargi, Ibn Qayyim ya ce wallahi wannan suka da wannan fada da annabi ya musu, wala ba abin da ya kai shi daɗi, kuma sun samu samara. Me samara? Daga baya ba Allah ya yafe musu ba? An musu azaba tabbas, amma kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe musu, kuma sun samu fa'ida. Yace Waɗannan mutane guda uku wallahi ba su taɓa samun nau'i nau'i abubuwa na faranta rai irin wannan ba, da kuma ɗanɗanon jin daɗi, da kuma khila'il qabul, karɓuwa a wajen Allah da wajen mutane gabaki ɗaya. Abu na 25, tawfiqullahi li Ka'ab wa sahibaihi fima ja'u bihi min as-sidqi. Allah ya ba da tawfiki da dacewa wa Ka'abu da mutanensa cikin abin da suka zo da shi na gaskiya. Walam yakhzulhum hatta kadhabu wa tadharu bi ghairi al-haqqi. Allah bai tabar da su ba sai da suka faɗi magana ba ta daidai ba, kuma suka ba da uzuri ba da gaskiya ba. Fasaluhat ajilatuhum, to alhamdulillah duniyarsu sai ta gyaru, ita ce ajila saboda ita ce ta wuri. Wa fasadat aqibatuhum qabla al-fasadi was-sadiquna ta'ibu fil ajilati ba'd at-ta'bi. Sannan kuma ƙarshen su ya lalace dukkan lalacewa. Masu gaskiya sun sha wahala ƙwarai a cikin wannan duniya, bayan sun sha, wato sun wahala kuma sun samu sauƙi bayan sun wahala. Fa aqabahum salahul aqiba, daga baya bayan ƙarshen nasu ya lalace to kuma sai ya gyaru. Kamar yadda ba su je yaƙin nan ba, aka ƙi musu magana, aka ce matan su ƙaurace musu, suka yi wa annabi sallama ya ƙi kula su. Kun ga wannan ai fasad ne, ai wannan damuwa ce. Amma kuma da ƙarshe Allah ya saukar da aya wa ala salasati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat. Kaga wannan Allah ya saukar da aya ya wanke su. To kun ga wancan wahalar ba sun sha wahala ba, amma bayan wahala kuma me sai daɗi, an samu daɗi. Shine abin da Ibn al-Qayyim yake so ya gaya mana. Wa ala hadha qamatid dunya wal akhirah. To duniya da lahira haka ta miƙe ta tsaya. In dai zaka rayu a duniya to sai kaga bakin ciki wata rana, kaga farin ciki wata rana. An sani ko kuna ganewa? In dai duniya ne, in dai duniya ce, kuma kafin ka je lahira wallahi sai an bata maka rai, ko iyalinka su bata maka, ko ƴan uwa su bata maka, ko rayuwa ta bata maka, ko haka kawai ka ji haushin kanka. Wata ran kuma sai ka ji daɗi. Kenan dole ne sai ka, duk wanda ya ce wai zai rayu wato a wannan duniyar ba tare da ya samu damuwa ba, ya bata kansa lokaci. Kawai ka shirya, lalle sai tashi hankali ya same ka, lalle sai bakin ciki ya same ka, amma kuma fa inna ma'al usri yusran, lalle tare da kunci akwai me? Akwai sauƙi. Ibn Qayyim ya ce duniya lahira haka take. Yace fa mararatul mabadi'i halawatun fil awaqib. Daci na farkon al'amura, mararatul mabadi'i kenan, marara daci, dacin farkon al'amura, to shi kuma alewa ce na ƙarshe, mana zaki ne a ƙarshen rayuwa. Duk wanda ya sha wahala a farko, insha Allah ana kyautata ƙarshen, ana kyautata zaton zai ji daɗi a ƙarshe in ya samu imani. Dan wasu kam 0-0 ne, an wahala a nan kuma can ma za a wahala. Wahalawatul mabadi'i kuma duk wanda ya samu aka ta miƙa mai da farko, aka ta miƙa mai, aka ta miƙa masa, aka ta miƙa masa, ya ce kuma mararatun fil awaqibi, da yawan su kuma ɗaci suke samu a ƙarshen rayuwarsu. Ka da wani ya samu kaza, amma yanzu gashi da wani ya samu kaza. Wata ran wani karatu ina bayani akan irin canjawar duniya da annabi ya bayani a wani hadisi. Wani dattijo ya zo wucewa sai ya tsaya, sai zai same ni ya ce malam karatunka na ji nake so in gaya ma kamar da ni kake. Ya ce ka gani na malam iya wadata. Ya ce a garin nan fa a Kano ba wani wuri ba. Ya ce billahi al'azimu malam kuɗi na wallahi sun fi ƙarfin na kai su, sai dai na kira motar banki ta ɗebe su. Ya ce wallahi malam yara na sun sha kwana a banki ana irga kuɗi na. Ya ce kasuwa can an kawo kuɗi, can an kawo kuɗi, ɗaki guda na kuɗi muke da shi malam. Ya ce na sai kadarori a garin nan, na sai motoci, na sai gidaje, na sai kaza, na sai kaza. Ya ce malam gani da lafiya ta ban mutu ba, ina son shaida maka yau kwanan shinkafa ɗaya ga gare ni. Wannan shine halawatul mabadi'i mararatul awaqibi. Halalatul mabadi mararatul awaqib. Yace abin da ya saura mini guda ɗaya yanzu gidana da nake kwanciya. Yace shi ma billahi azimu malam ƴaƴana ne, manyan ƴaƴana suka sace takardun, suka ce wannan tsohon ba zai ce fa nan da gidan nan. Suka ce, ya ce wallahi shi ma da na samu takardun da na kai shi kasuwa. Dan ka san ana rage tsawo ai ko?
Idan gidan babba ne sai a ce Alhaji gidan nan yayi girma, ta da janareto yayi yawa, waye kaza, a rage shi. Wance ta yi aure, Dudu ta yi aure, Kandama ta yi aure, Musa ma aure zai yi, Garba ma zai aure, daga kai sai Hajiya, ka rage kawai. Sai da katon gidansa a cikin gari, sai koma can wata unguwa can ƙarshe a ɗore, unguwar Bello ko wata unguwa can. Ya zai haka abin ya zo. Halawatul mabadi'i mararatul awaqibi. Ku gane wannan, shi ita sunna in ana karanta ta malam tana koya wa mutum ne. Shi yasa na ce muku duk wanda ya samu dama ya amfani da shi. Yace gani ba wani guri, ya ce da kafa yake tafiya. Nawa ne suna hawan motar miliyoyi suna zuwa kasuwa? Billahi lazim yanzu za gansu suna jin kunya, sun tsaya a bakin titi a anguwarsu suna so za su hau a daidai sau. Babu. An yi ta rage tsawon, an rage, an rage, har an waye gari cefane ya cinye abu. Babur fa na hawa yanzu gagaran wani yake, wallahi ba zai hau ba. Akwai wanda ya ce min malam abin da ya min ya kai ƙarshe, ya ce wallahi malam da kafa nake dawa daga kasuwar. Ya ce wallahi tallahi zan je, na farko ba kaya a shagona, na biyu kuma na gaji da roƙon mutane. Ya ce haka zan tashi da ƙafa zan tako sai na dawo gida. Ya ce da safe kuma dama abin da nake sai in fake da zikiri, ina ta zikiri in tafi kasuwa. Ya je da ƙafa ya dawo da ƙafa. Amma kar ka manta babban Alhaji ne da kai ya kamata kai tunani a rayuwa. Kar ka ɗauka wato kullum opportunities ba ta tabbata, kaɗan ne Allah yake dawwama musu. Da ka in ka samu dama kai maza maza kai aikin alheri. Wanda ya yi aikin alheri to shi baya tozarta, baya wulakantuwa. Ya ce na gina yara, wani ya ce na gina yara a kasuwa, na yara. Ya ce amma yanzu yau ina so na gaya maka malam, yan dakon shago na su ne masu kuɗi a kasuwan nan, kuma su nake zuwa in je in karɓo kaya na 100,000 200 in ɗan kasa, bayan sati biyu su zo su matsanta mu in ba su ɗan samu alheri. Ya ce amma ban rasa alheri ba. Wani in ya zo ya ce Alhaji na gaji a lafiya kalau, sai miƙo 20 sai ya bani, tsohon yaro na ne. Alhaji ya al'amura ya kuke lafiya kalau, sai ɗauko buhun shinkafa ya bani. Alhaji zan zo gaishe ka a gida, sai ya ɗauko kaza ya bashi. Ya ce da haka nake ta rayuwa. Halawatul mabadi mararatul awaqib. Allah ganar da mu. Ibn Qayyim yake cewa, ya ce manzo Allah ya hana wa fi nahyi an kalamihim bayna sa'ir man takhallafa anhu dalilun ala sidqihim. Hana zance da a daina kula su dangane da wanda suka ƙi zuwa, wannan dalili ne ke nuna sun yi gaskiya. Ba gaskiya suka faɗa aka yi musu mummunan hukuncin ba. Wataƙila da sun faɗi ƙarya sai su ce su tsallake ko. Ya ce wa kadhibil baqina, sauran kuma sun yi ƙarya. Su waɗannan ukun su tsayawa suka yi suka faɗi gaskiya, su ko waɗancan suka faɗi ƙarya. Da haka fa araja hajar sadiqina wa ta'dibahum ala hadha dam, sai aka yi nufin wato ƙauracewa masu gaskiya da ladabtar da su saboda wannan zunubi da su aikata. Amma munafikai fa hadha dawa'u la ya'malu fi maradihim, wannan magani baya magani a cikin wato ciwon su. Wa hakaza yaf'alu ar-rabb subhanahu wa ta'ala bi ibadihi fi uqubati jara'imihim, haka Allah yake aikatawa wa bayinsa wajen yi musu uquba akan laifukan su. Fa yu'addibu abdahu al-mu'min alladhi yuhibbuhu, Allah yakan azabtar da bawansa mumini kuma Allah yana son sa, amma sai Allah ya sa cikin azaba. Yanzu wannan Kabu ai sahabi ne, Allah fa ya yafe masa, amma ka duba halin da Allah kenan zai iya yiwa idan ka ji kanka a cikin wani kunci da matsi na rayuwa, kenan fa ba wai Allah baya son ka ba ne, Allah yana son ka. Allah ɗabi'arsa yana son ka din sai ya ɗora maka ciwo. Nawa ne mutumin da yake kwana sallah, yana azumi, yana ibada, yana kaza, sai Allah ya ɗora mai ibtila'in da zaka ce kai. Amma wani kuma kullum barna yake da tsiya, amma za ga lafiyarsa kalau. Wani fashi ki ne na ƙarshe sai zo ya ce maka wallahi ko Panadol ban taɓa sha ba. Kai kuma ƙwayar magani yem, ga kashe kuɗin magani, ga rashin samun sauƙi, ga kuma in baka sha ba a ce zaka mutu, ga kuma zuwa sallah. Allah yakan iya yin azaba ta duniya ga wanda yake son sa, ba wai dan baya son sa ba ne, a'a ɗabi'arsa ne haka, haka ya ga dama tabaraka wa ta'ala. Da haka kar mu taɓa damuwa Idan Allah ya jefa mu cikin wata asara, kar mu taba damuwa in Allah ya jefa mu cikin wani abu na bacin rai ko mun nemi wani abu ba mu samu ba, mu ce a Allah ka ba mu ada, ka ba mu ada yanzu dan ka hana mu ba komai, gobe kuma zaka ba mu. To Allah yana gwada imanin bawa dan ya masa wannan. Ina fata ana fahimta. Yace wa huwa karimun indahu bi adna zallatin muhafwa. Bawan mai karamci ne a wajen Allah, amma dan abu kaɗan fa Allah sai ya yi mu mutum azaba. Fala yazalu mustaqiman hadiran. Da haka bawa mumini bai zai gushe ba yana tsayuwa akan hanya, hadiran yana mai taka tsantsan. Wa amma man saqata min ainihi wa hana alaihi fa innahu yukhalli bainahu wa baina ma'asihi. Duk wanda ko Allah ya watsar da kashinsa ya rabu da shi kuma ya zama wulakantacce a wajen Allah, wa hana alaihi kenan, to Allah sai ya ƙyale shi ya ta sabansa, ya bar shi ya ta sabo, ya bar shi da lafiya, ya bar shi ya ta zina, ya bar shi da kuɗi, ya bar shi ya ta barna, ya bar shi da mulki. Mutum ya ta samu, ya ta samu, baya taimako, kuma Allah ya ta ƙara masa. Wani kuma sai ga yana taimakon kuma abun bai samu ba. Yace fa kullama ahdatha dhanban ahdatha lahu ni'ma. Kun gane wannan karatun kuwa? Duk lokacin da yayi sabon zunubi, Ibn al-Qayyim ya ce sai Allah kuma ya ƙaro masa wata ni'ima, jarrabawa. Akwai wanda Allah yake masa wannan. Duk lokacin da ya saba wa Allah, ya aikata wani abu na laifi na zunubi, to kuma sai Allah ya bunko masa wani alheri. Shine za ka yi mamaki ka ce yanzu ka duba abin da wane yake wa mutane, ka duba abin da shugabannin nan suke wa mutane, ka duba rashin imanin da suke wa mutane, ka duba kaza, amma kuma ka duba kaza. Shine ma'anar kullama ahdatha dhanban ahdatha lahu ni'ma. Duk lokacin da yayi sabon zunubi sai kuma Allah ya karo sabuwar ni'ima. Dan me? Dan a masa kamun talala. Dan haka ka tsorita da ni'imar wanda yake cikin sabon Allah, kuma kada wanda yake cikin sabon Allah ni'imar da ke ciki yake ciki wai ta nuna maka cewa wai ko kai Allah bai san da kai ba ne. A'a wallahi ba haka ba ne. To za mu dakata a nan insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman afuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.